To alhamdulillah, ban so na yi magana akan wannan matsala ba saboda gani nake kamar ta wuce. To amma abubuwa guda uku ne zai sa dole na yi magana a kai kamar yadda 'yan uwa suka buƙata. Na farko shine a cikin karatun da na yi ba inda aka yi batsa, babu kuma inda aka ci zarafin kowa. Karatu ne akan duniya. Malamai in suna son su faɗakar da mutane illar duniya da yadda take halakar da mutane da zubar da jini da ta'addanci da kashe-kashe da kidnapping da kashe ƙananan yara, duka ana yi ne saboda duniya. Sai malamai suka tashi sai su bayyana mutane duniya ɗin yadda take da kuma illar shagala da duniya har akai ana zubar da jini akai. Da haka Sayyidina Ali shi ya wannan bayani, ni kuma na ɗauko shi a cikin wannan tafsiri na Kurtubi, wannan tafsirin Kurtubi a Jami'i Ahkamil Qur'an. Kuma duk malamai sun gani a cikin tafsirin Suratul Hadid, ilamu annamal hayatud dunya la'ibun wa lahawun. Da haka ba batsa ba ne, ba cin fuska ba ne. Manyan malaman sufaye sun kawo littattafansu, manyan malaman Ahlus sunna sun kawo, manyan malaman shi'a ma sun kawo littattafansu. So da haka ba batsa, ba kuma yi wannan karatu don cin zarafin wani ko cin mutuncin wani ba. Sannan abu na biyu, daga baya ake gaya min bidiyo yana ta yawo, wata ta zage ni kamar yadda mutane suka gaya min, kuma daga baya aka ce ta ba da haƙuri. To ni kafin ma ta ba da haƙurin na yafe mata. So da ni a matsayina na mai wa'azi, akwai zagi, akwai suka, akwai yabo. Sama da shekara 30 da nake wa'azin nan, na ji kalmomi masu daɗi, na ji marasa daɗi, ko ba sa damuna. Sannan abu na uku shine ban yadda da sunana ko da sunan addini wani ya ɗauki mataki da ya saɓawa doka ko ya ɗauki doka a hannunsa ba. Muna godiya ga mutane da kowa ya nuna damuwarsa akan abin da ya faru, amma ba mu yadda da ɗaukan doka a hannu ba. Muna fata za a kiyaye, Allah kuma ya shiryar da mu baki ɗaya, ya ba mu lafiya.
To, ‘yan uwa musulmi, a yi haƙuri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Game da wannan bidiyo, a yi haƙuri, yanzu nake ganin shi. Wannan ko Hausa ne ake ce mata ko BO Hausa ne ake ce mata, gashi nan dai sunan shafin sun saki game da abin da ya faru. Wannan shafin na social media sun saki jawabi game da wato ainihin to alhamdulillah. Game da wannan jawabi da Malam Aminu Daurawa ya yi, Allah ta'ala nake roƙo ya saka masa da alheri, ya ƙara masa lafiya, ya kuma ƙara tsare mutuncinsa da sauran mutuncin malamai, ya kuma ƙara kiyayewa. To, ɗan jan hankali nake so in kaɗan ne jama'a game da wannan issue ɗin. Malam ya yafe game da wannan zagin da wannan baiwa Allah ta yi, alhamdulillah. Kuma dama haka ake so. Kuma babu magana da tafi burge ni game da maganar da malam ya faɗa, ya ce tun kafin ma ta nemi yafiya ya yafe. Wannan shi ke so ya ƙara nuna maka kyawun ɗabi'a da kuma karantarwar malaman sunna. Babban abin da ya fi bani farin ciki shine ta yadda Ahlus sunna suka riƙe kimarsu, sannan kuma suka wato ainihin riƙe karantarwar da malamai suka musu wajen ƙin biye ma 'yan tasha, wajen ƙoƙarin mayar da abin, domin abin yadda ya taso an yi ƙoƙarin a siyasantar da shi, sannan an yi ƙoƙarin a mai da shi rikici na aƙida. Wanda ita yarinyar nan da ta fito ta yi wannan abin bata yi shi da sunan siyasa ba, sannan bata yi shi da sunan aƙida ba. Amma da ƙarfi da yaji wasu suka yi ta ƙoƙari sai sun mai da shi rikicin aƙida, ba don kuma saboda gabansu da Ahlus sunna. Wasu kuma sun so su mai da shi rikicin siyasa, amma Allah ya ƙi sai ya daƙile abin. To gaskiya na yi farin ciki, kuma abin da nake ta jira kenan in ji daga bakin malam. Kuma babban abin da ya burge ni da ya ce ya yafe mata tun kafin ma ta nemi yafiya. Wannan yana daga cikin karantarwar sunna. Ba sa zagi mai zagi.
Wallahi baya hana a faɗi gaskiya, baya hana kuma baya sa malamai su yi rauni. To shi yasa za mu ji Abdullahi Gwandu yana faɗi cikin baitin sa yake cewa wala taksha fi izhari din Muhammadin li qawlati qalin ta'tasihi kanatihu. Kar ka ji tsoron bayyana addinin Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda su maganan gutsurumi gutsurun tsoma wajen sakin zance da ya ga dama. Kar wannan ya baka tsoro. Shi yasa za mu ga a cikin suratul Luqman Allah subhanahu wata'ala yake cewa ya bunayya aqimis salata wa amur bil ma'rufi wanha anil munkar wasbir ala ma asabak inna zalika min azmil umur. Ya kai dan nan, ka tsaye da sallah, ka umarni da mai kyau, ka hani ga mummuna, ka yi haƙuri da abin da zai biyo baya. Domin kaga Allah ya ce ai umarni da mai kyau, ai hani da mummuna, sai ce ai haƙuri da abin da zai biyo baya. Kaga ya nuna cewa abin da zai biyo baya na cutarwa ne, ya nuna cewa abin da zai biyo baya ba mai daɗi ba ne. Shi yasa za mu ji lokacin da Allah ya sauka da Annabi sallallahu alaihi wasallam da Alqur'ani yake cewa inna nahnu nazzalna alaykal qur'ana, sai ce tanzila, sai ce fasbir li hukmi rabbika. Kaga saukar da Alqur'ani ni'ima ce ga manzon Allah, amma me yasa Allah bai ce masa yayi godiya ba, sai ce yayi haƙuri? Saboda an san saukar da Alqur'anin gare shi wajen da'awan zai kawo ƙalubale masu yawa. Saboda haka yanzu kaikayi ya koma kan maki mashekiya, wa'inda suka so rikicin ya wuce haka don su samu ƙofar da za su ci mutuncin malamai da aka da waje. Babu cin mutuncin da bai ba muna gani. Hatta Asadus Sunnah ya fito ya yi wasu maganganu, daga baya kuma Allah ya taimaka a cikin aƙidan mu ta malaman sunna, ɗabi'a ce wannan, ba shi kaɗai ma Asadus Sunnah ba, duk malaman mu in sun yi kuskure sukan fito, in sun gane kuskure ne sukan fito su janye. Wannan ko ya samu. Amma sufa masu sukan, a gaya min, ai na yi ƙalubalanta, a gaya min daga cikin su wa'inda in malaman su sun fito an gyara masu kuskure suke fitowa su janye. Tare da cewa Malam Asadus Sunnah ya fito ya janye maganganun da ya, amma wallahi ba su babbawan Allah ne ya sha ruwa ba. Babu irin cin zarafin da ba a masa ba, babu irin har yau ba abu maganan ta mutu ba. Bayan ya fito ya janye kuma har yau sai da aka yi ƙoƙarin siyasantar da abin. Alhamdulillah kuma shi ma ya ja girman sa, ya kuma nuna dattako da bai biye ma masu wannan hayaniyar domin a ci gaba da ba ma sunna matsala ba. To amma abin da muke gaya ma waɗanda suke kin sunna da wanda suke so su yi amfani da siyasa ta irin waɗannan kofofin don su yaƙi sunna, a gaya musu sun makara. Domin iyayen gidansu ma wallahi kakaf ɗinsu sun yi makircin da ya take makircin da kuke kullawa, ba su yi nasara bare kuma ku yanzu. To saboda haka mu godiya ga Allah da ya sa al'umma da mu suke amfana ba da ku ba. Godiya ga Allah da ya sa al'umma sun gano cewa sun fi samun fa'ida da sanin addini ta hanyar ba ta hanyar ku ba. To saboda haka dukkan wanda ya zaro wukansa to yanzu ya mayar da wukansa. Yarinyar nan an so a zuka ta domin ta fito ta yi wasu abubuwa. Ita ma dai sai Allah subhanahu wata'ala ya taushi zuciyarta ta fuskan ta fito ta ce ba za ta biye ma shashashin da suke so su zuga ta ba, domin a wannan lokacin sun so su zuga ta, wataƙila ma ko kiran waya aka yi aka gaya mata wai dan ta fito ta ce wai wani malami ya fito. Na san an yi bidiyon, abin da ya sa kawai da gangan na ban bibiyan ban magana ba saboda ba ma so ƙurar da ake so a tayar ta ci gaba da tashi, domin sun yi haka ne don su ci gaba da ƙura matsalar ta kai inda ba a tsammani. Amma duk mun yi shiru ne ba don kuma saboda maslaha. Mun san wannan bidiyon ta yi shi, wanda kuma daga baya ta zo ta sake yin wani cewa ita a'a ba ta goyon bayan ta fito ta yi fito na fito da malamai, ko kuma wani malami ya ce za a kashe ta da sauransu. To saboda haka wannan yana daga cikin dalilin da ya sa na ce zan yi tsokaci. Dukkan waɗanda suka yi taron dangi wai domin sun samu ƙofa. Ni abin da ke bani mamaki ma dangane da wasu 'yan bid'a. Malam fa Amin Daurawa wallahi a cikin malamai baya cikin malaman da ma suke sukan aqidan sufancin ma baya cikin malaman da suke haka, amma wai saboda kin sunna, saboda kin sunna irin ta wa'innan mutanen, wai shi ma Malam Aminu Daurawa in ma akwai wani malamin da ya kamata a ɗaga ma kafa a irin wannan matakin, ni baya daga cikin malaman da ke sukan ku. Amma kaga shi ma Amin Daurawa saboda dalilin kin sunnan shi ma yanzu an sa shi a gaba ana sukan sa. Malam Amin Daurawa bai shiga shi a nan abin da ya shafi sufancin ku ba ko abin da ya shafi littafin ku. To na ji daɗi da ya maganan cewa hatta a cikin littafin sufanci ya tabbata akwai wannan maganar. To ga wata littafin ma nake ga muku, nake cewa a cikin nan littafin na karanta wannan jawabin. Ka je ka nemi littafin, sai dai jama'a yi haƙuri ban tantance shafin ba, amma a cikin wannan littafin da yake magana akan takatsantsan da duniya ga ta nan la ta hazan, sai da ya kawo wannan jawabin a cikinta. To saboda haka kaga yanzu sai a nemo wata sabon makircin da ake so a ci gaba da kulla ma Ahlus sunna domin wai a rushe sunnar. Wallahi ba za ku iya ba, ba za ku iya ba. Allah ya riga ya daga darajar wannan tafiyar. Allah ta'ala ya riga ya sa hannu akan tafiya. Walaysa lima tabni yadullahi hadimun walaysa li amrillahi in jaa darihu.
Dukkanin abin da Allah ya sa hannu ya gina shi, ba wanda ya isa ya rusa shi. To saboda haka dukkan waɗanda suka zaro kansu domin su ci gaba da wasa ta kan ahlus sunna, na rantse da Allah ba ƙofa. In dai kuma ta fuska dai ta dalilin kage, dama kamar yadda suka saba kage da sharri akan, amma in dalilin hujja ne, mun san har abada abadan mi nisan da ba za a iya kamo mu ba. Amma in kage ne wannan, mu mun san cewa eh, kuna iya yin kage, amma kuma Allah ba zai ba ku nasara ba. Wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin, khairul makirin. Wannan shine jawabin, kuma wannan shine saƙon. Allah ta'ala ya datar da mu, ya mana tawfiki, ya tsare mu, ya tsare imanin mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.